'Yan uwa masu albarka, wannan wani taƙaitaccen tsokaci ne game da wani bidiyo wanda na gamu da shi a Facebook, wallafar wato Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari, da ya yi magana akan wani bidiyo na malaminmu Malam Albani Zaria, Allah Ubangiji ya gafarta masa, wanda a ciki shi Malam Albani yake tsokaci game da littattafai guda biyu, Bulughul Maram na Al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar wanda ya rasu shekara ta 852, da kuma littafin Ash-Shifa na Al-Qadi Iyad Ibn Musa Al-Yahsubi. Al-Qadi Iyad ya rasu shekara ta 500 ne shi kuma da 44 insha Allah. Allah Ubangiji ya gafarta musu gabaki ɗayansu. A ƙashin gaskiya ni baya cikin ɗabi'a ta yawaita yin videos don warware baƙi ko mai da martani ko makamantansu. Amma na tursasu zuwa ga yin wannan bidiyo saboda wasu abubuwa da na ga ya dace na ɗan yi tsokaci a kai. Tsokaci na na farko game da wannan shine, shi wannan bidiyo na Malam Albani Zaria wanda aka yanko daga wani karatu. To asalin saƙon da ke ciki shine malam yana ƙoƙarin ya nuna ma ɗalibai, musamman masu gaggawar su ga cewa sun rubuta littafi ko sun yaɗa wani wallafar su, su ne yake musu tankiya akan cewa su daina sassauri, su daina gaggawar rubuce-rubuce, su bari lokaci ya kai. To gara haka sai ya buga misali da waɗannan littattafai guda biyu da kuma yanayin da littattafan suke ciki na kurakurai da suka auku a ciki. Babu shakka duk wanda ya san littattafan guda biyu da malam ya ambata, da gaske ne akwai wasu kurakurai manya-manya a cikinsu na ilimi waɗanda malamai masana sun bayyana su. Sai dai inda aka samu tataɓarza shi ne wajen taujihin me ya jawo kurakuran. Ni a matsayina na ɗalibi kuma masoyi kuma wanda ya da Malam Albani Zaria, idan na zo taujihin maganar section sai na ga subhanallah, galibin maganganun da suke wurin tsakanin masoyan shi wanda ya yi wallafar da kuma masoyan malamin Malam Albani Zaria, galibin mutane abin da suke a wurin ya saɓa wa manhajin ilimi. Shi dai Malam Albani da ya naƙadi ya ambaci waɗannan malamai da littattafansu, yabo ma ya yi gare su, bai zagi kowa a cikinsu ba. Haka nan shi ma Malam Tijjani ya iya yin shi, bai yi zagi ko wani abu da zaka kira da suna cin mutunci ko makamancinsu ba. Amma su masu ta'aliki galibi wasu su yaba ma gwaninsu, wasu su zagi abokin hamayyansu, wasu su yi tuhuma, wasu su yi tsinuwa, wasu har da ashariya, wanda duka wannan ya saɓa manhajin ilimi. Kuma duk mutumin da bai da faɗin ƙirjin a warware zancensa ko a tacimi kwalar hujjarsa, to gaskiya bai iya zama a saha ta ilimi, kuma dole a bashi shawara akan cewa ya nemi wani abin yi, ya nemi wata farfajiyar wadda a cikinta in ka faɗa ba a cewa ba haka ba ne. Wannan kenan. Abin da Malam Albani ya faɗa game da littafin Bulughul Maram, cewa Ibn Hajarin ya yi shi a farkon al'amari ne, shi yasa haka ta faru. To maganar tana da wajihi kuma tana da wani abu da zai iya kare ta. Duk da yake da aka bi dukka keke da keke za a tarar cewa Ibn Hajarin ba a farkon al'amari ya wannan littafin ba. Hasali ma ya yi shi ne a lokacin yana babban malami, yana cikin halin ma shugabanci da alƙalanci da malanta. Sai dai ya yi shi ne wa ɗansa, ya rubuta shi ne don ɗan shi, kuma ya rubuta shi ne ba tare da ya kwafa a wani waje ba, wato kawai kamar imla'i ne da ƙwaƙwalwarsa, kuma manufarsa ɗansa ya samu abin da zai dogara da shi ta fuskar wato sanin hadisai na hukunce-hukunce da mazhabobi suke dogara da su wajen ta'asili na fiƙihunsu. Saboda haka bai ba shi inaya irin wanda yake ba littattafan shi ba, bai gabatar da shi ga ɗalibai da ya saba gabatar musu da abokan karatu waɗanda suke taya shi tahariri ba, bai yi duka wannan ba. Wannan yana da gaskiya abin da ya sa littafin ya zama da wannan siga, da kuma sauran kurakuran ɗan adam wanda ba a rasawa, da kuma wataƙila in ka ga wani ra'ayinsa a littafin ya bambanta da ra'ayinsa game da wani hadisi a gaba, wannan kuma canjin ra'ayi ne da yake samun kowane mujtahidi. Amma kamar yadda na faɗa, akwai magana dunƙulalliya da za a iya amfani da ita wajen taujihin maganan malaminmu Malam Albani game da wannan ainihin wato magana. Idan ka koma littafin Aljawahir wa Durar, wanda ina tsananin tsammanin cewa Malam Albani Zaria wannan littafin yake nufata, amma sai bakin shi ya kai ga abin nan littafin abin nan Ad-Daw'ul Lami. Abinda Malam Sakhawi ya faɗa a cikin Aljawahir wa Durar shine cewa gashi a farkon babi na 5 daga shafi na 659 a bugun Dar ibn Hazm, yake cewa, inji As-Sakhawi: "Qultu wa qad sami'tuhu yaqulu lastu radiyan an shay'in min tasanifi li'anni amiltuha fi ibtida'il amri." Ibn Hajarin ya ce ban amince da wani abu cikin littattafai na ba saboda na rubuta su ne a farkon al'amari. Thumma lam yatahayya li man yuharriruha ma'i, sannan kuma ban samu waɗanda za su taya ni tantance littafan ba, siwa sharhil Bukhari, in banda sharhin Bukhari, Fathul Bari kenan, wa muqaddimatihi, da kuma Hadyus Sari, wal Mushtabih, da kuma wato Talkhis al Mushtabih, da kuma wa Tahdhib, Tahdhib at-Tahdhib, wa Lisan al Mizan. Bal kana yaqulu, ya ce hasali ma malamin namu yana cewa fihi, game da al-mizan din kenan, Lisan al-Mizan: "Law istaqbaltu min amri mastadbartu lam ataqayyad bil zahabi." Da a ce na san haka al'amarin zai faru, da ban taƙaita kaina na ƙayyade da cewa zan gina littafin akan abin da Zahabi yayi ba ne. Wala ja'altuhu kitaban mubtakaran, da na yi shi littafi wanda yake ya zama shi ma na yi creating masa wani salo na daban. Bal ra'aituhu fi mawadi'a athna ala sharh al-Bukhari. Sakhawi ya ce na ga malamin namu Ibn Hajar a wurare daban-daban yana yabo ga littafin sa sharhin Bukhari, wat Tagliq, da Tagliq at-Ta'liq, wan Nukhba, da Nukhbatul Fikr. Thumma qala, sannan sai ya ce: "Wa amma sa'irul majmu'ati", sauran littafan nan tattara su, fa hiya kathiratun kathiratul adad, suna da yawa, wahiyatul udad, suna da raunin ginshiƙai, da'ifatul quwa, suna da raunin ƙarfi, zami'atur ruwa, kuma suna da ƙarancin ƙosarwa, suna buƙatan a shayar da su. Walakin na haka ma qala ba'dul huffadi min ahli al-mi'ati al-khamisa, ya ce sai dai kawai na yi su ne kaman irin yanda wani malami ya faɗa daga cikin malaman ƙarni na biyar da yake cewa: "Wa ma li fihi siwa annani arahu hawan wafaqa al-maqsada wa arju thawaba bi katbi salati ala sayyid al-Mustafa Ahmad, Mustafa Ahmad." Yace abin da na rubuta ba wani abu ne illa abin da ya dace da san raina, wato ina neman lada saboda yawaita rubuta salatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam. Mai wannan magana shine Abubakar al-Burqani. Wannan magana fil jumla za ta iya zama a ba da hanzari akan cewa to ita ce maganar da Malam Albani Zaria yake nufata, musamman kuma ni na wannan magana farkon da na fara jin ta ma a bakin shi na ji ta kafin na karanta ta a littafi. Saboda haka wannan magana ita ce za a iya ba da uzurin cewa ita ya nufata, duk da yake wani mai itiradi na iya cewa to ai wannan dalili ce kawai akan kore tantancewa game da sauran littafansa ba tare da ayyana littafin Bulugul Maram ba. Sai mu ce ai dama ba wai suka ce ga Bulugul Maram ba aslan, a'a, ƙoƙarin bayyana wata latifa ce cewa ga dalilin da yake iya bayuwa zuwa ga littafi daga bai dace da sharafi ko darajar malamin ba in ya yi shi a wani lokaci wanda yake farkon al'amarinsa. Amma dai tabbas littafin Bulugul Maram, Ibn Hajarin ba a farkon al'amarin ilimin sa ya rubuta shi ba, ya rubuta shi ne yana malami, amma dai ya yi shi ne ba da nufin tantancewa ba, ya yi shi ne don ɗansa, kamar matakin ɗan ya kalla na farko, shi sa ya yi shi da irin wannan yanayi. Wannan game da Bulugul Maram kenan. Sai magana game da magana akan Ashifa. Wacce magana da Shekul da Malam Albani Zaria ya faɗa, Allah ya gafarta mishi, game da littafin Ashifa. Wannan magana ita ma tana da madogararta, duk da yake bai ambata ba, amma kamar yadda muka tattauna da shi Malam Al-Azhari, wannan magana bata ɓuya gare shi ba, ya santa, sai dai kawai ta fuskar wato cewa shi ma Qadi Iyad ya yi Ashafa ne yana farkon al'amari, wannan shine abin da za a ci gaba da nema. Amma ta fuskar cewa littafin Ashafa yana ɗauke da ɓamat, to malamai Jijjigan malamai, jigajigan malamai sun gabaci Ibn Hajar, Malam Albani namu, akan faɗin wannan magana. A nan bari na karanta mana magana al-Imamu al-Zahabi wacce ke cikin Siyaru A'lamin Nubala, a cikin tarjamar shi al-Imamu al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi rahmatullahi alaihi. Bayan da al-Imamu Zahabi ya ambaci wasu cikin littafan Qadi Iyad, sai kuma yake cewa: qultu, ni Zahabi sai na ce, tawalifuhu nafisa, littattafansa suna da matuƙar daraja, wa ajalluha wa ashrafuha kitabu shafa, mafi daraja a ciki, mafi ɗaukaka daga cikin littafan shine littafin Ashafa. Laula ma qad hashahu bil ahadith al mufta'ala, ba dan abin da aka cika littafin da shi ba na hadisai al mufta'ala, na ƙarya, amala imamin la naqda lahu fi fanni al hadith wala dhawq, kai ka ce aikin kamar na wani malami ne wanda bai da ƙwanduwar tace ilimin hadisi ko kuma baya da ɗanɗanon malaman hadisi. Kaga kenan kamar lokacin da ya littafin ba malamin hadisi ba ne shi, ko bai goge a hadisi ba. Wallahu yusibuhu ala husni qasdi. Zahabi ya ce amma muna fata Allah ya bashi lada akan kyakkyawan niyyarsa, wa yanfa'u bi shafa'i, kuma ya ci moriyar ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad fa'ala, haƙiƙa insha Allah zai ci wannan moriya. Wa kaza fihi min at-ta'wilat al-ba'idati alwan. Zahabi ya ci gaba da cewa kuma akwai wasu fassarori waɗanda suke masu nisa kala daban-daban. Wa nabiyyuna salawatullahi alaihi wa salamuhu ghaniyun bi madhati tanzili anil ahadithi wa bima tawatara min al-akhbari anil ahadi. Nabi sallallahu alaihi wasallama, yaban da Allah ne a cikin Alkur'ani ya wadatar da shi daga wasu hadisai marasa tushe, kuma abin da ya tawaturi ya wadatar da shi daga hadisai wanda suke ahadu marasa tushe. Wa bil ahadin nazifati al asanidi anil wahiyati, kuma hadisai da suke ahad amma masu isnadoji lafiyayyu sun wadatar daga kawo masu rauni. Falimadha ya qaum natashabba'u bil mawdu'at? Zahabi ya ce dan menene mu muke son mu dinga cika cikin mu da hadisan ƙarya? Fa yatatarraqu ilaina maqalu dhawil ghalli wal hasad, dhawil gilli wal hasad, wanda aka dai ja mana zancen masu gilli a zuciyarsu da hasada. Walakin man la ya'lamu ma'zur, ce wanda bai sani ba dai abun uzuri ne. Fa alayka ya akhi bi kitabi dalailin nubuwati lil Baihaqi, fa innahu shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa nur. Wannan magana al-Imamu Az-Zahabi ce a cikin ƙarshe-ƙarshen tarjumar da ya ma al-Imamu Al-Qadi Iyad, wanda kaga a fil jumla ta tabbatar da waccan magana, ko da bata tabbatar da ɗaiɗaiwansu ba, ko kuma nawa ne nisbar abin da ke ciki na rauni, kuma menene uzurinsa. Uzurin gaskiya, iya abin da ni na sani, ba saboda ya yi littafin a farkon al'amari ba ne. Malamai suna ganin ko dai saboda tafarkin malaman da wajen rubutu shine sukan kawo komai da isnadinsa. In sun kawo shi da isnadi, to shi kenan sun gama abin da suke maka, kai ka kalli isnadin kai hukunci. Ko kuma duk littattafai wanda suke sun shafi tarihi ko sun shafi sira ko sun shafi tafsiri, malamai ba sa tsanantawa wajen sai sun tantance me sahihi. Inda ake tsanantawa shine game da abin da ya tabbatar da aƙida ko ya tabbatar da hukunci na shari'a. Ko a cikin littattafai irin su Sahih Bukhari da Muslim, za ga galibi Imam Bukhari yakan kawo hadisai waɗanda hala nagartarsu ba ta kai 100% ba, sai ya kawo su a raqa'iq ko a tafsir ko makamantan waɗannan. To wasu kuma suna ganin saboda ya nuni zuwa ga sharafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yadda wato kusan kowane mai magana a ilimi yana so shi ma ya musharaka wajen bayyana sharafin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallama. Waɗannan dai su ne maganganun da suke matsayin dalilan waɗancan maganganun. Amma ni kamar yadda na faɗa tun asali, abin da ya sa na tarsasu zuwa ga yin wannan bidiyon shine don na tuna wa mutane cewa ita duniyar ilimi, ‘yan uwa masu albarka, ta saɓa yadda mutane muke kallon duniya tamu ta yau da kullum. Ita ce cewa a cikin harkar ilimi bai yiwuwa a ce Ga wani malami ko wani marubuci ko wata magana wanda ba magana Allah ba, ba magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za a ce dole a faɗe ta, in aka faɗe ta kowa sai dai ya tsaya alal aini war ra'as. Abu wanda yake da mallaka game da tunanin mutane akan haka. To duk wanda yake harkar ilimi ya saba da irin wannan, ya kwantar da hankalinsa. Idan kuma kai ba harkar ɗalibta ilimi kake ba, ya kamata ka je kai wata harkar, ko kuma ka tsaya ka koya. Koyan idan ka nutsa cikinsa zai koya maka wannan ɗabi'a ta wato humility da kuma iya tahammul na naƙadi. Mutum ya zama yana iya tahammulin ai naƙadinsa ko ai naƙadin malaminsa ko ai naƙadin wani abu abin sonsa. Wannan duniyar ilimi ta gaji haka, babu yadda za a raba ta da wannan. Tunda misali ai kaga kamar da muka kwatanta shi Malam Albani namu, Allah ya gafarta mai, a cikin wannan bidiyo ai yayi naƙadin wasu mutane ne, su ne Ibn Hajarin da Qadi Iyad. To da ake naƙadin su, kai da kake ji baka ji wani damuwa ba, kana ganin babu komai, kuma haka ne, normal ne. To me yasa zaka ji damuwa dan ai naƙadin wani malamin ka ko wanda kake so? Ƴan uwa masu albarka, mu ɗau komai da sauƙi akan mas'ala musamman da yake tattaunawa ce ta ilimi. Kuma ina ba wa kowa haƙuri, ina kuma kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.